Assalamu alaikum jama'a, ina kowa fatan alkhairi. Har kullum ni ne naku wanda kuka fi sani da Auwal Rabi'u Auwal, ma'ana Karat. Bayanin da ya gabata a baya, yau na ce zan fara magana akan yanayin abinciccikan da muke ci, domin lallai abinci yana da matuƙar amfani wajen kare mutum daga kamuwa daga cututtuka. Sannan wani lokacin in ba mu san abin da muke ci ba, hakan yana ƙara mana cututtuka sosai. Zan yi magana akan nau'o'in kayan abinci da dama, amma zan fara magana akan kayan itatuwa. Abin da zan yi magana akan shi shine abin da ake cewa tufa, a turance kuma a ce apple. Lallai kai daga ganin tufa ko apple a turance ka san wannan tana da matuƙar amfani. Binciken masana ya duba kuma ya tabbatar cewa ga wanda ya saba cin tufa ko kuma wanda yake cin tufa, lallai kamar yana ɗauke kanshi ne daga asibiti. Ma'ana kana cin tufa kuma kana koran likita daga gare ka, domin tana da matuƙar amfani. Amfanin tufa na da matuƙar yawa sosai wanda lokaci ba zai bari a faɗe su gaba ɗaya ba. Zan yi amfani da wannan dama wajen faɗar wasu daga cikin ginshiƙan amfanin tufa. Na farko, lallai ya tabbata cewa cin tufa yana rage matsaloli wanda suke na zuciya, wanda a turance ake ce musu cardiovascular diseases. Dalilin da ya sa haka kuwa, saboda tufa tana ɗauke da wani ma'auni na vitamin C da kuma potassium. Lallai bincike sun fito da cewa yawan cin tufa yana kare ko rage mutum daga afkuwa daga kansa, musamman kansar huhu da kuma kansar mama. An tabbatar cewa yawan cin tufa yana kare mutum daga matsalolin cutar numfashi, ma'ana asma. Wannan ya tabbata cewa yawan cin tufa wato apple yana rage wa mutum kamuwa da cutar abin da ake cewa ciwon siga, wato a turance diabetes. Lallai yawan cin tufa yana rage kitsen mutum, hakan ne ya sa yawan cin tufa yake ta'allaƙe da rage ƙiba. Kenan yawan cin tufa yana rage ƙiba. Lallai yawan cin tufa yana kare mutum daga faruwar matsaloli irin na ƙwaƙwalwa, sannan yana kare mutum daga kamuwar cutar mantau wadda ake cewa dementia. Za ka ga mutum yana yawan manta abubuwa. Lallai yawan cin tufa tana kare kayan cikin mutum, wanda a turance ake cewa gut. Lallai idan ka ci abinci, wannan tufar tana taimakawa wajen kore ƙwayoyin cuta, saboda tana ɗauke da wani ma'auni da ake cewa pectin. Shi kuma pectin yana korar ƙwayoyin cuta na cikin ciki. Lallai yawan cin tufa yana kawo haske, yana kawo gyara, yana kuma taimakawa fata wajen tai kyau da laushi. Kenan cin tufa tana da amfani. Yaushe ya kamata ka ci tufa? Kamar yadda bincike ya nuna, cin tufa za ka iya ci ko da yaushe, amma ka sani cewa yawan lokutan da aka fi so a ci tufa, an fi so a ci tufa da safe kafin ka ci komai, domin wannan tufar da ka ci za ta taimaka wa cikinka wajen ya dagargaza abinci tun daga wannan safiyar har dare. Lallai ko da ɗan iya wannan mun san cewa a ma'auni na lafiya tufa tana da matuƙar amfani. Ya kamata mu dinga cin tufa. In baka samu ka ci tufa kullum ba, za ka iya ci bayan kwana biyu-biyu ko ka riƙa ci bayan sati-sati. Ɗan uwa, kar ka bari a barka a baya. Wannan garaɓasa ta abin da ake cewa tufa tana da matuƙar amfani. Har kullum naku Karat, na bar ku lafiya.